Kashi na uku. A kamar yadda muka gani a zama na biyu, kashi na biyu, issue na nazariya Abdul da irin misalai da muka kawo na hadisan da yake cewa ya gano ba a yi su ba. Kuma muka ce idan ka ce duk abin da yake yi ba daidai ba ne, to akwai hadisan da kai ma dole ka yadda da su, wanda mun ba da misalai a baya. To wato abin yanzu da nake son mai sauraro, wato biri sai ya kusan kama da mutum. Misali yanzu na cewa akwai hadisai waɗanda ba a yi su ba wanda shi Abdul ya gano. Misali, a jihar Kano an ce akwai wanda ba ma mutum ɗaya ba wanda sun haddace hadisi 100,000. Hadisi 100,000. Wasu sun haddace 200,000, wasu 300,000. To issue ɗin ba wai inkarin haddar nake ba, a'a. Mu ɗauka na 100,000 ma kawai. Misali, wanda ya haddace hadisi 100,000. To sai mu ce ga a hannu ɗaya an samu wanda ya haddace hadisi 1,000, ba 50,000 ba fa mai kallo da sauraro, 100. 100. To a sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu gani, akwai mutum bakwai wanda su suka fi kowa rawaito hadisi. Akwai mutum uku wanda suka rawaito daga 500 zuwa 1,000, bai gaza 500 ba, bai kuma haura 1,000 ba. Akwai wanda suka rawaito daga 100 zuwa 500, bai gaza 100 ba, bai kuma haura 500 ba. To a tambayar ita ce, a lokacin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama an ce ya hana rubuta hadisi. To ya kamata malamai a yi bayani mene dalili ne ya sa fiyayyen halitta ya hana a ringa rubuta hadisi a lokacin yana raye. Sannan idan muka duba issue na wanda ya haddace hadisi 100,000 ɗin nan, Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda da shi, kamar yadda za mu gani a nan, yana cikin waɗanda suka rawaito hadisi daga 100 zuwa 500. Kuma an rawaito cewa dama a lokacinsa an tattara hadisi ƙwaya 500 kacal aka samu. Kuma Sayyidina Abubakar, kowa ya san cewa an ce ranar Litinin aka aiko fiyayyen halitta, ranar Talata ya imani da shi, duk abin da aka yi da shi aka yi. To amma shi hadisi 500 ya sani, kuma a lokacin yana kalifa ma 500 ya sani aka tattara. To yanzu idan muka ɗau wanda ya haddace hadisi 100,000 nan, ba wai inkarin haddan muke ba, a'a, 100,000 an haddace. Ga kuma wanda da su aka fara komai, da su aka gama, amma shi hadisi 500 ya sani ko? To a 100,000 a ɗebe 500, nawa zai ba mu? 99,500. To a nan sai mu ga Sayyidina Umar a lokacinsa iya hadisi 500 aka samu. Yanzu kuma yau ga wani ya haddace hadisi 100,000. To kaga sai mu ce hadisi 99,500 kenan Sayyidina Umar bai san su ba. Sayyidina Umar an Sayyidina Abubakar, I mean, bai san su ba. Tun daga wani ya haddace 100,000, 100,000. Ga shi kuma a lokacinsa gaba ɗaya hadisi 500 aka samu. To wancan 90,000 ɗin, misali in mun ɗauka iya nan, kaga Sayyidina Abubakar bai san 90,500 ba, tunda an tattara hadisai gaba ɗaya a lokacinsa an ce guda 500 aka samu. Na ɗaya kenan. Na biyu, Idan muka ɗau Sayyidina Ali, shi ma yana cikin waɗanda suka rawaito hadisi daga 500 zuwa 1000, wanda shi an ce a ranar da aka aiko fiyayyen halitta ma yi imani, shi ma da shi aka fara komai, da shi aka gama. Ma shi ma hadisan da ya rawaito ba su haura 1000 ba. Amma ga an samu wanda ya kuma haddace hadisi 100,000. To 99,000 Sayyidina Ali za mu iya cewa kenan kamar bai san su ba kenan. To daga ina suka fito in muka ɗau wannan? Sannan mu koma na uku, mu koma waɗanda suka fi kowa rawaito hadisi a sahabbai, mutum bakwai ne. Akwai Abu Huraira Abdulrahman, ya rawaito hadisi 5374. Akwai Abdullahi bin Abbas, ya rawaito hadisi 2660. Akwai Ummul Muminin, uwar mumunai, Aisha bint Abubakar, ta rawaito hadisi 2210. Akwai Abdullahi bin Umar, ya rawaito hadisi 1560. Akwai Anas bin Malik, ya rawaito hadisi 1286. Akwai Abu Sa'id al-Khudri, ya rawaito hadisi 1170, wanda idan ka haɗa jimla zai baka 14,260. Waɗannan sahabban su ne suka fi kowa rawaitowa. Wanda kuma ya fi kowa rawaitar hadisi shine Abu Huraira, 5374. Idan muka zo waɗanda suka rawaito daga 500 zuwa 1000, bai gaza 500 ba, bai kuma haura 1000 ba, su uku ne. Akwai Abdullahi bin Umar bin Al'as. Mu ɗauka tunda an ce bai ƙasa da 500 ba, bai kuma haura 1000 ba, mu ɗauka 1000 ya rawaito gaba ɗaya. Akwai Sayyidina Umar, shi ma daga 500 zuwa 1000. To a nan mu ɗauka 1000n ya rawaito gaba ɗaya. Akwai Sayyidina Ali, shi ma daga 500 zuwa 1000, shi ma mu ɗauka 1000 ya rawaito. In mun haɗa muna da hadisi 3000. Sai wanda suka rawaito daga 100 zuwa 500, bai gaza 100 ba, bai kuma haura 500 ba. Akwai Sayyidina Abubakar, su ma a nan mu ɗauka kowanne ya rawaito 500 biyar ɗin. Akwai Sayyidina Usman, akwai Salma, akwai Abu Musa Ash'ari, akwai Abu Dharr Ghifari, akwai Abu Ayyub al-Ansari, akwai Ubaid bin Ka'ab, akwai Mu'az bin Jabal. Su sun rawaito daga 100 zuwa 500. To dukkan su mu ɗauka 500 suka rawaito, za mu samu 4,000. Nan za mu samu 3,000, nan za mu samu 14,260. In ka haɗa zai baka hadisi 21,260 duka. Amma yau gashi wani ya haddace kuma hadisi 100,000. To a ina gizo-gizo yake saƙa? Wayannan dai su ne dai sahabbai, su ne yan period na farko, babu sama da su. To duka hadisan in ka haɗa wanda suka rawaito, in ma wayannan yan 500 zuwa 1000 kowanne an ce ya rawaito 1000, yan 100 zuwa 500 kowanne a ɗauka 500 ya rawaito, to duka za ka samu hadisi 21,000 ne da 260. Kaga anan ga kuma wani a Kano ya haddace hadisi 100,000. Kaga sai a ce to a ina gizo? Definitely something is wrong somewhere. Definitely something is wrong somewhere. Tun daga sahabbai gaba ɗaya in mun ɗauka hadisi 21,000 ne da 260, amma ga wani ya haddace 100,000 shi shi kaɗai, 100,000 shi shi kaɗai, 100,000 shi shi kaɗai. Amma duka an ka haɗa, to Allahu a'lamu, Allah dai. To sai na ce kamar biri yana neman yin kama da mutum, wannan nazariyar ta shi Abdul idan mun duba. Sannan abu na gaba, idan muka ɗaushi sai Abu Huraira, an ce ya shiga musulunci a shekara ta 21 bayan hijira, amma ya fi kowa rawaito hadisi 5,500.
5,374. Amma ga wanda da shi kuma aka fara komai, Sayyidina Abubakar, shi kuma hadisi 500 ya rawaito. Ga Sayyidina Ali, shi ma hadisi bai haura 1,000 wanda ya rawaito ba, wanda da su aka fara komai, shekara 23 nan duk da su aka yi. Ma wannan hadisin da ya rawaito bai fi 1,000 ba, wannan bai fi 500 ba. Wanda kuma ya musulunta shekara ta 21 ya rawaito 5,374. Kaga anan ma sai a ce anya akwai wani dai abu dai da yake faruwa dai a wani wajen. Sai ka ce anya wannan tantance hadisan da Abdul yake, anya ba kanshi kanshin gaskiya ku a ciki? Anya malamai ba za a haɗu a duba abubuwan nan ba, musamman wayannan hadisan da suke cewa iyayen Annabi suna wuta, Annabi yana fitsari a tsaye, wa iyazu billahi? Bai kamata a ce an nutsu ba an duba su? To ya kamata dai a san me ya kamata a yi. To wannan kenan, wannan dan wani analysis ne wanda in mutum ya bi shi zai ga eh, anya kuwa wannan abun ba za a ce akwai ɗan ƙanshi ƙanshin gaskiya a ciki ba? Anya ba za a tsaya a duba ba? Anya ba za a tsaya a duba ba? In mutum ya bi wannan analysis ɗin, ko wanda ya haddace 300,000 ma, wanda akwai sunan da ake gaya ma, wanda ya haddace 200 akwai sunansa, wanda ya haddace 100 ma akwai sunansa. To wannan malamai dai su ya kamata su fito a yi bayani, shin waɗannan hadisan duk da ake faɗa ake ta rigima a kansu, akwai su ko babu? Idan akwai su, to me suke koyarwa? Wani darasi ake son a koya? Ya kamata a fito a yi bayani. Sannan kamar yadda muka sani, shi wannan issue na Abdul Nasir Kabara, ana ta abubuwa wanda a baya zaman farko na ce idan baka gane abubuwa guda uku ba, baka da ilimin abu uku, to zai wahala ka gane a ina gizo-gizo ya saƙa, me yake faruwa, me yake zuwa ya zo. Shin duk waɗannan kalaman da aka ringa ji a bakinsa, da aka ringa faɗarsu, aka ji su a wajen muƙabala, shin wai ya aka yi haka ta faru da ake cewa ya zagi Annabi, sannan wannan kalaman shi ya ƙirƙire su? To idan mutum bai gane wancan misalin da na bayar ba, wannan misalin da zan bayar yanzu, in Allah yadda mutum zai gane yadda abubuwan suka faru. Ko kuma dama na faɗa su dabar ne guda uku aka yi. Akwai rule of thumb using particular for general, akwai issue na language technique, akwai issue na wato sound technology and software engineering. To ta taɓurza duk da ake yi, misali yanzu da aka ce Abdul ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu mu ɗauka wannan littafin Mr. A ne ya rubuta shi, kuma ya rubuta shi ne, tarihi ne ya rubuta na Mr. B. Shi kuma Mr. B wani shahararren mutum ne. Sai Mr. A ya ga bari ya bajinta ya rubuta tarihinsa yadda in 'yan baya sun zo za su ga irin abubuwan da ya da sauransu. To Mr. A ya rubuta wannan littafin tarihin Mr. B. Ina fatan mai kallo da mai sauraro ya gane. Mr. A ya rubuta wannan littafin tarihin Mr. B. Sai Mr. C ya zo ya ɗau littafin yana karantawa. Sai yadda ya zo inda Mr. A yake bayanin yadda Mr. B ya yi aure tun daga ƙuruciya a shafi na 10 na littafin, sai yake karanta cewa ga abin da Mr. A ya rubuta a littafin shafi na 10, cewa a lokacin da Mr. B yake zuwa neman aure, akwai yar ita matar da yake so ya aura a lokacin wanta. Duk sanda ya je zance sai ya mare shi, sai ya dake shi, kuma ya kore shi. Ya ƙara dawowa a yanda ya ƙara zuwa ya dake shi, ya dake shi, ya kore shi.
Ya ƙara dawowa, ya ƙara dukan shi, ya ci mai mutunci, ya kore shi. Shi wannan abin da shi Mr. A ya rubuta kenan, cewa a sanda Mr. B yake zuwa neman aure, wannan abin shine ya ringa faruwa. Ina fata an gane. Sai Mr. C da ya zo yana ya karanta wajen cewa ga abin da aka rubuta a shafi na 10 na littafin, Mr. B in ya je neman aure akan dake shi, a duke shi, a ci mutuncinsa, a kore shi, ya dawo, a sake mai wannan, ya dawo, a sake mai wannan, ya dawo. Ya karanta wannan a littafin da Mr. A ya rubuta a kan Mr. B. Shi kuma da ya tashi fassa, da bayan ya karanta wannan abun, sai yake cewa, "Kai, amma shi wannan marubucin littafin Mr. A, ai kamar ya maida Mr. B jaki ko kare." Ina fatan mai sauraro ka gane, kamar ya maida shi jaki ko kare. To shi amma a rubutun shi, abinda marubucin ya rubuta a kan Mr. B, cewa yana zuwa zance a dake shi, ya koma, a kore shi, ya koma, a dake shi, ya koma, a kore shi, abin da ya rubuta kenan. Shi kuma Mr. C da ya tashi karantawa, bayan ya karanta sai ya ce, "Kai, amma Mr. B so yake ya maida Mr. A so yake ya maida Mr. B kamar kare ko jaki." A gaba kuma sai ce, "Kai, yadda na san Mr. B ɗin nan, ai wannan abun ma ba zai faru ba, ƙarya ai Mr. A ya mai, wannan labarin bai faru ba ne, yana zuwa a dake shi, a kore shi, a dake shi, a kore shi, ba a yi wannan labarin ba, ƙarya ne." Shi kuma su kuma Mr. D da Mr. D da E da F da suka ji wannan, sai suka ce, ai Mr. C, waccan kalmar da ya ce Mr. A yana neman mai da Mr. B kamar jaki ko kare, ai kawai shi zaginsa yake, shi yake nufin wannan kalmar a wajen Mr. B, ba wai Mr. A ne yake nufin haka ba. To kaga an ka duba, tabbas a rubutun da Mr. A ya yi babu kalmar kare, babu kalmar jaki. Sannan kuma shi Mr. C da ya zo cewa ya yi Mr. A yana neman ya da Mr. B kamar kare. Su kuma wa'ancan da suka zo sai suka ce, "Kai, kai dai Mr. C, kai ne ka faɗi haka, kuma kana nufin zagin Mr. B ne, kana nufin kawai ka zage shi." Bayan ya karanta wannan kuma ya ce wannan labarin da aka faɗa ƙarya ne, ya kore shi, ya ce shi ya san Mr. B ba zai taɓa yadda a mai wannan abun ba. Sai aka ce ai kawai zagin Mr. B shi C yake so, ya ma zage shi. To don Allah a nan idan za a yi wa Mr. C adalci, don Allah, shi da ya karanta abin da ya karanto, farko abin da ya karanto cewa ya wani ne ya rubuta. Bayan ya ce wani ne ya rubuta, ma'ana third person singular. Sannan sai ya ce nema yake ya mayar da shi kamar jaki ko ya maida shi kamar kare. Wato simile, yana kwatanta ya je a dake shi ya koma, ya je a dake shi ya koma. Wannan siffa ce kamar ta kare mara zuciya, kuma dukan da ake mai siffa ce kamar ta jaki. Sai yake siffanta wannan abin da Mr. A ya faɗa da siffa kamar ya zama maida shi kamar jaki, kamar a kare. Kuma daga ƙarshe sai ya kore labarin, ya ce ma ba a yi ba, ƙarya aka yi wa Mr. B. Kai kuma sai ka zo sai ka ce a ai zagin Mr. B yake. Yanzu ka ga mai kallo da sauraro, idan ka ce Mr. B zagin Mr. C zagin Mr. B yake, ka ga baka mai adalci ba. Da a adalci abin da za ka ce, sai dai ka ce Mr. C yana zargin Mr. A da ya yi wa Mr. B ɓatanci a cikin littafinsa. Abin da ya kamata a adalce kenan a yi. Mr. C yana zargin Mr. A da yi wa Mr. B kalaman ɓatanci a cikin littafinsa. Ba ka ce a'a, directly shi Mr. C shi ne yake zagin Mr. B.
Wannan littafi ne da aka wani ya rubuta, ya karanta, ya fassara, ya ce yana neman ya maida shi kamar kaza. Abu na uku kuma ya kore. To kaga idan ka jingina abin gaba ɗaya cewa ai babu wani abu, kawai Mr. C shi yake nufin zagin kuma kalaman nashi ne, kaga a nan a adalce gaskiya ba a yi wa Mr. C adalci ba. Sai dai da a ce shi Mr. C a zarge shi da zargin yana zargin marubucin littafin da ya yi rubutu na ɓatanci a kan Mr. B, ba a zargi shi Mr. C da cewa a'a, shi ne ya yi zagin kuma shi ya faɗa haka, wanda kore zagin ya yi kuma yana kwatantawa ne kuma cewa yake wane da ya rubuta abu kaza. To abin da ya faru kenan a case ɗin Abdul ɗin nan. Ɗauko littattafan hadisai zai yi, ya karanta, ya fassara, ya ce wane ya ce kaza, sai ya yi sharhi, daga ƙarshe kuma ya kore wannan hadisin. Kaga da abin da ya kamata a yi, sai a zargi Abdul da yana zargin magabata da sun yi rubutun a ɓatanci a littattafansu ga janibin Annabi. Ana zargin Abdul da zargin waɗanda suka yi rubutu a addinin Musulunci na baya da cewa sun yi rubutun ɓatanci a littattafansu a kan janibin Annabi. Tunda na ɗaya ba shi ya rubuta ba, abin da ya kawai ya karanta ne, ya yi sharhi, ya kore, ya ce wannan abin ba a yi ba kuma zagi ne. Kaga a adalce sai ka ce marubucin yake zargi, yana zargin marubucin da kalaman ɓatanci a littafinsa wanda aka ce ya nuna ɓatancin kuma bai nuna ba. Amma directly ka ce a'a, shi ya zagi Annabi ko ya zagi Annabi, kamar wancan misalin ne da na bayar na Mr. A da B da C. To wallahi a adalce wannan abin da ya kamata a yi kenan. In tuhumar Abdul za a yi, a tuhume shi da ya zargi magabata da sun yi rubutu a littattafansu na ɓatanci wanda an ce ya nuna ya kasa nunawa. Wannan shine adalci. Ba a ɗauko kalmar zagin gaba ɗaya ba a ɗora mai gaba ɗayanta a ce a'a, shi ne ya faɗa, shi ne ya yi. Tunda ba a Muƙaddimatul Azifa ko a Ababil aka ce ga abin da ya fito ba, wanda nan gaba za mu zo mu yi wannan bayanin shi kan shi zagin, yadda yake zuwa orally, yadda yake zuwa by conduct, yadda yake zuwa by caricature, yadda yake zuwa by issue na action, that is by conduct. In Allah da nan gaba za mu yi wannan bayanin. To a ƙa'ida wannan shine abin da ya kamata a zargi Abdul da yayi. Ya zargi magabata da sun yi rubutun ɓatanci a littattafansu da suka rubuta a kan janibin Annabi, wanda aka tutsiye shi ya nuna zagin bai nuna ba. Amma ka ce a shi ya yi zagin, shi ya yi zagin. To ina ga idan aka yi haka kusan ba a yi mai adalci ba. To wannan shine a taƙaice actual abubuwan da gaskiya suka ringa faruwa. Shine muke cewa shin da gaske duk wanda ya fuskanci wannan misalin da na bayar zai gano, ok, wato ba wai a littafinsa ne ya yi rubutun zagin ba, a'a, wani littafi da wani ya rubuta ne ya karanto ya fassara a zagin, kuma aka ce ya nuna zagin, ba a ga zagin ba. Kaga sai ka zarge shi da ya yi wa marubucin littafin ƙazafi akan ya yi rubutun ɓatanci, ba shi mutlaƙan ka ɗora mai wannan ɓatancin ba, wanda idan kai haka kusan sai a ce kusan adalci bai fito ba. To a wannan case ɗin Abdul ɗin, billahi lazi abubuwan da ya kamata a ce an yi kenan tun farko. Malam Abdul, muna zargin ka, muna tuhumar ka da ka zargi magabata da suka yi rubutu a littattafansu cewa sun zagi Annabi, sun yi ɓatanci ga Annabi a littattafansu. Wannan shine tuhumar da muke ma. Mun ce kuma ka nuna, ka ka nuna mana. Wannan shine tuhumar, wannan shine tuhumar da ya kamata a yi inda za a yi adalci. Amma ba a ce gaba ɗaya mu ɗalaƙan a'a, shi ya zagin, kalmarsa ce, shi ya kaza. To wannan a taƙaice In Allah ya kai mu zama na gaba, tunda yanzu mun yi chapter 1, mun yi 2, mun yi 3, mun yi 4, mun gama da su. In Allah ya kai mu zama na gaba, za mu yi chapter 5, mu ga 6, mu ga 7. In Allah da su ma za mu yi su a lokaci ɗaya. To, a gurguje, abubuwan da muke faɗa, kamar yadda na faɗa, ni kurakuran da na gano ko na fuskanto Abdul yana yi a wannan lamari shine, wato kamar misali a ce kai ne za ka je za ka yi wa waɗanda suke Bayero University 'yan final year waɗanda suke English, da 'yan final year wanda suke karantar Islamic Studies, da 'yan final year wanda suke karantar Mass Communication, da 'yan final year wanda suke karantar Law, aka ce za ka je ka musu bayani na yadda za su ci jarabawarsu. Sannan da ƙarfe 2 kuma na rana za ka je ka samu 'yan firamare 6 da suke Ƙofar Nasarawa, za a haɗa su gaba ɗaya da 'yan Fage Special Primary, da 'yan Kuka Special Primary, da 'yan Khadija Musa Bala Special Primary, 'yan aji shida shida, su kuma za a haɗa su a waje ɗaya. Su ma tunda za su gama ne, za ka zo ka musu bayani akan yadda za su ci jarabawarsu. To, da ka je Bayero University aka haɗa ma wa'annan 'yan final year ɗin misali, sai ya zama na ka ɗan makara, baka zo da wuri ba, ka ɗan yi lattin minti 10 zuwa minti 15. Sai bayan ka gabatar da kanka, sai kake ce musu, su wa'annan na Bayero University ɗin, misali nake bayarwa, sai ka ce musu, "Please bear with me. The reason why I came late, I was conspicuously voracious and simultaneously haggard. So God willing, you gonna graduate with a flying color." Sai ka musu wannan turancin. Definitely, tunda 'yan jami'a ne, za su a kashi 90 za su gane me kake so ka ce. Aka yi abubuwa aka gama, sai ƙarfe 2 te kuma aka tara ma 'yan firamare 6, su ma sai ka samu latti na minti 10 zuwa 15. Mai kallo, kana ji, 'yan firamare 6, idan ka ɗauko wancan turancin da kai wa 'yan jami'a, idan kai musu, su ma za ku su gane. Kaga sai ka auna, wa'yancan 'yan jami'a ne kuma 'yan final year ne, wa'yannan kuma 'yan firamare ne, su ma 'yan final year. Saboda haka turancin da za ka yi wa 'yan jami'a final year, ka ce za ka yi shi ga 'yan firamare 6, to gaba ɗaya 'yan firamare 6 ɗin nan kawai za su zira ma ido ne, ba za su gane me kake faɗa ba. Kagan ka zo wajen 'yan firamare 6, sai ka ce, "The reason why I came late, because I was completely tight and at the same time I was hungry." Kaga za su gane wannan. At kuma you are going to finish your school with a good result. In ka gaya wa 'yan firamare wannan turancin, za su gane, at least kashi 70-80 za su gane. Amma ka ɗauko wancan turancin ka musu, sai dai su zira ma ido. To, wannan shine kusan mistake wanda nake ga shi Malam Abdul yake. Misali, wannan usulubin misali da aka ɗauko, kusan ni ina ga irin karatu ne wanda a jami'a ake yin sa, a kuma jami'a ya kamata misali a ce a ringa yi. Kusan sai nake ga kamar karatu ne wanda ya kamata a yi wa 'yan jami'a da za su gama, ya zo yake wa 'yan firamare 6. Ni wannan a yadda na fahimta kenan. Karatu ne wanda wato yake da sarƙaƙiya, ba abu ne kawai za a karanta a fassara ba, a sai an ɗauko abubuwa, an ɗauko abubuwa da yawa, an haɗa sannan a fitar. Ba kawai fassara, karantawa da fassara ake ba. To, wannan ni a tawa fahimtar, wannan yana ɗaya daga cikin wato kuskure da na fuskanta dangane da shi wannan theory of Abdul Jabbarism ɗin. Ma'ana, ainihin topic ɗin is not appropriate, time ɗin is not wato Time ɗin da ake yi, misali, shi yana cewa ana yin abubuwan a ƙasashen waje, sai yake ga bari ya yi rigakafi kafin su shigo mana nan, ya zama na an riga an mutane sun san wa'annan hadisan da yake ganowa. Wanda da a ce ni a lokacin in ya gama rubutun duk da zai yi, a ce zai je samu wasu malaman, tunda wa fauqa fi kulli dhi ilmin azim, ko in duk iliminka akwai na sama da kai, sai kafin ya zo ya bijirar da lakca akan kowane hadisi da ya gano, zai je ya samu na sama da shi a tattauna, a sake nannage abubuwa da sauransu. To ina ga da ana haka, da kusan wannan problem ɗin da aka samu kai a ciki, gaskiya da ba a same shi ba. Saboda haka wayannan suna ɗaya daga cikin irin kurakuran da na ga shi Malam Abdul, ma'ana shi kanshi topic ɗin da kuma environment ɗin da kuma time ɗin. Topic, environment, time. Dole in za ka koyar ko za ka ilmantar, sai ka nazarci mahallin da kake, sai ka nazarci waɗanda za ka ilmantar, sai ka nazarci lokacin. You have to take this into cognizance and consideration, otherwise kuma za a yi ta samun matsala. Abin da ya kamata a yi wa 'yan final year na jami'a, sai a zo a yi wa 'yan primary 6, wanda ba za a gane ba. Wanda kusan yana wannan abun da na faɗa yana ɗaya daga cikin abun da ya haifar da duk wannan problem ɗin: the time, environment da kuma topic ɗin. Wannan abu ukun kusan dole sai an yi la'akari da su. Suwa za a yi wa irin wannan karatun, a wane lokaci, kuma a wane muhalli za a yi wannan karatun? Wanda al'ummar ta ga ta nan yanzu, Allah na tuba, astaghfirullah, sai a hankali. Ilimin addinin manya yanzu kawai neman abinci, matasa kuma addinin su Bundesliga, Premier League, Serie A da League One. Mata na gida banda kallon Arewa ba abin da suka sani. Wannan shine addini. To ka ɗauko irin wannan abu jib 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 a zo a zube shi, ba za a gane ba. Wanda Allah ya sa ma a lokacin duk da yake abubuwan nan ba a yaɗawa a rediyo, iya social media ake yaɗawa, to da matsalan ma wallahi sai ta fi haka. To ni a fahimta ta, da Abdul a lokacin duk da yake wannan yana la'akari da wannan abu ukun: shin wannan topic ɗin ya dace a yi shi yanzu? Lokacin ya dace? Mahallin ya dace? A yi ɗau abu ukun nan a ringa la'akari da su. Kuma da a ce misali a jami'a yake yi, kaga mahallin ya dace. A jami'a duk yake bujuro da hadisan nan yake cewa ya gano ba na gaske ba ne. Da a ce a BUK ne, da wallahi ba ma wanda ba wata matsala da zaka ji, tunda muhalli ne wanda ya cancanci ai wannan. Ko me ka bujuro da shi, za a haɗu a tattauna a na ilimi da sauransu. Wanda to rashin yin wannan ɗin kusan yana ɗaya daga cikin abin da gaskiya ya haifar da wannan matsala da ake ciki, wannan yanayi da ake ciki, wannan kai da aka samu kai a ciki. Sai dai mu yi addu'a Allah ya tabbatar da gaskiya, ya nuna gaskiya a duk inda take. Kullum addu'a ta, duk wanda zai kawo tangarɗa a wannan harkar shari'ar da ake, Allah kai ya ba shi iko, Allah ka ya ba shi dama. In an yi shari'ar nan an samu Abdul da laifi, a hukunta shi. In aka yi aka gaza kawo shaida, a yi abin da shari'a ta ce. Ni wannan shine kusan matsayina. Kuma littafin Allah da yana nan, za a ci gaba da abubuwan da ya kamata a yi har Allah ya sa kuma mu zo ƙarshensa, a zo a yi bikin ƙaddamar da shi. Da bincike ne, bincike ba ƙarya ba ne, rubutu kuma shi ma ba ƙarya ba ne. Shi dai muna roƙo al'umman musulmai a ci gaba da bin wannan abubuwa a hankali, wanda na fuskanci yanzu shi kanshi mai girma gwamna yana bin yanzu abin a hankali, ba kamar farko da aka faro abubuwan ba. Ya ba kotu ta yi aikinta, baya katsalandan, baya sa baki, ya zira shi ma sarauta Allah ido, sai abin da kotu ta yi Haka za a haƙura a karɓa. Wanda aka yi hukunci bai gamsu ba, yana da dama da zai ɗaukaka ƙara daga na Supreme Court a tafi. To Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kan musulmai da suka mutu, ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa sun huta, ya sa aljanna ce makomarsu. Musulman da ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗansu, Allah ya sauke musu, Allah ya sa kafara ne bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki musulunci, ya taimaki musulmai, ya kare musulunci, ya kare musulmai. Duk inda musulmai suke, Allah ka taimake su, ka ɗaukaka su. Allah ka cire gaba da ƙyashi da hassada a tsakanin musulmai bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To a nan muka kawo ƙarshen zama na biyu, kashi na uku, wanda in Allah ya yarda nan gaba ɗin za kuma mu sake zama domin bujuro da wasu abubuwa. Yanzu mun gama da chapter 1, chapter 2, chapter 3 da kuma chapter 4. Yanzu muna da kusan akalla chapter guda 10 a ƙasa. In Allah ya a hankali a hankali dai abubuwa duk za su fito. Allah ya tabbatar da gaskiya a duk inda take, ya nuna gaskiya a duk inda take. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.